Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Kano da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu bakuntar ɗaya daga cikin jagororin a PDP Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Gwarzo, wato Dr. Maharaz. Dakta, masu kallo za su so su ji da wa muke tare, kuma sai kaɗan bayyana mana sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Maharazu Murtala Musa, kuma ni haifaffen garin Gwarzo ne a cikin ƙaramar hukuma a cikin jihar Kano.
Sai a ce dakta, ko me ya ja hankalinka kake yin tafiyar Kwankwasiya?
To, na ji daɗin wannan tambaya da kai, saboda zan iya cewa ni tafiya ta Kwankwasiya ga datta ne, saboda Allah ya ji kan mahaifinmu Alhaji Murtala Musa Bagwai, aboki ne, kuma sun yi zaman majalisa tare da jagora na Kwankwasiya na duniya gabaki ɗaya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma tun lokacin da muka taso muka gansu tare, kuma tun wannan lokacin mu muke cikin tafiyar Kwankwasiya, saboda amincewa da muka ga mahaifinmu ya yi da wannan tsari, muka ƙara tabbatar da cewa wannan tsari tsari ne mai kyau wanda ya kamata a zauna a cikin shi kuma a ci gaba da zama a cikin shi. Saboda tun daga wannan lokacin ba mu taɓa, ko ni ban taɓa canjawa daga wannan tsari da mahaifinmu ya ɗora a kan shi ba.
A ce an kai shekara nawa kenan?
To, shekarun da yawa gaskiya. Zan iya aƙalla mu ce tun daga lokacin da jagora ya fara yin takara na gwamna a jam'iyyar DPN a Kano, kafin ma a ce an zo PDP. Saboda haka akalla ba ƙasar ba ana maganar yanzu shekara 22 da 3 kenan.
Akan ɗan yi rawa, a ɗan samu farraƙo, a girgiza, a je kuma a dawo a ƙara haɗewa. Haka ta faru ko kuma dai kai tun daga
Ai ko girgiza ko rawa ba taɓa faruwa ba tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. Ba kullum ƙarin samun dalilai muke yi na cewa wannan tsari tsari ne na da bai kamata ka ma yi rawa a cikin shi ba. Tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu muke tare da wannan tsari, kuma kullum ƙara gaskata muke da tsarin da ƙara amincewa da shi muke yi.
Idan ka ji mutum yana yaban tsari, sai a ce kana tsarin Kwankwasiya, wannan abu ne ya fi jan hankalinka?
To, kullum abin da ake faɗa a harka ta siyasa shine kyautata niyya. Ni abin da ya burge ni ya sa ni na zauna a cikin wannan tsari, niyya ta jagora na wannan Kwankwasiya da yake ta a zuciyar shi, niyya ta kyautatawa al'umma, ta kyautatawa talakawa. Babu wata niyya da ta wuce wannan da mutum zai ji cewa yana da sha'awar ya zauna a tsari irin wannan. Hasali ma idan ka kalli lokacin da jagora ya zauna, tun daga farkon zaman shi a gwamna na farko a jihar Kano da lokacin da ya zama gwamna na biyu a jihar Kano, mun ga irin ci gaban da aka samu a cikin jihar mu ta Kano. Gwamnatin shi ta farko an yi makarantu da dama, wanda a ciki wanda za mu fi ba da misali da ita, ita ce jami'a ta Wudil da aka yi a lokacin shi na farko. A lokacinsa na biyu aka zo aka yi jami'a ta Northwest wadda take a nan cikin garin Kano. Wannan kawai ya isa mutum ya gaskata ya aminta da cewa tsari ne mai kyau wanda yake son ci gaban al'umma. Kamar yadda ka sani, duk wani al'umma tana ci gaba ne da ilimi. Duk al'umma da ta kasance ba ta da ilimi, to wannan al'umma za ta kasance ta zama koma baya. Kuma mu ganau ne ba jiyau ba a jihar Kano irin abubuwa na alheri da wannan jagoranci ya kawo mana, da wannan tafiya ta Kwankwasiya ta kawo mana a Kano, wanda daga lokacin da aka fara samun wannan canje-canjen sai ta zama ba wani abun.
A ɗaukaka ba ne ko a girmama ba ne don an ce mutum ya je Ingila ko ya je Amerika ko ya je wata ƙasa ya yi karatu. An mai da abin ya zama wanda bai taɓa zuwa filin jirgi ba shi aka ji cewa ya je Ingila ko ya je wata ƙasa ya yi karatu. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ba ƙaramin abin a ji daɗi ba ne. Idan ka kalli irin mutane matasa da aka tura su kai karatu a kowanne mataki, daga mataki na digiri, matakin gaba da digiri, aka tura su ƙasashe suka yi karatu. Wanda ina so ka sani, ni mai koyarwa ne, malamin jami'a ne. Ina so ka sani, a cikin sababbin jami'o'i da aka yi, ina mai tabbatar maka babu jami'ar da za ka ji baka samu irin waɗancan mutane da jagora ya tura su suka yi karatu a ƙasar waje ba. Suna koyarwa, sun zama manyan malamai a makarantun. Wasu tun daga wannan lokacin har sun riga ma sun yi digirinsu na uku. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Wannan ya isa kawai mutum ya zo ya yi tafiyar Kwankwasiyya. Yanzu mutanen da Allah ya ɗaukaka a cikin wannan tura da aka yi, Allah kaɗai ne ya san yawansu, wanda yanzu Allah kaɗai ya san su kuma iya yawan mutanen da suke taimakawa. Bayan haka kuma akwai tsararrika masu ɗimbin yawa da aka yi na matasa. Zan baka misali da ƙaramar hukumata ta Gwarzo. Akwai guri da aka yi na koyar da harkar noma, wanda matasa aka ɗiba da sauran al'umma aka koyar da su harkar noma, wanda da ƙarshe da aka yaye su aka ba su shanu na noma da kaya wanda za a yi amfani da su wannan aiki da aiki da su. Sannan akwai sauran abubuwa da aka ƙirƙiro na koyar da kiwon kifi, koyar da kiwon kaji da kuma sauransu, wanda duk waɗannan mutanen da suka amfana da su mutane ne wanda da wani yana ganin ba su isa ba ko ba su kai ba, amma sun zo sun amfana da su. Saboda haka abubuwa ne masu amfani ƙwarai da gaske.
A ita wannan gwamnatin ba ta yi ba ne?
A sai dai rufewa ta yi, a duk rufe su ta yi. Duk makarantun nan da muke faɗa, wacce ce take buɗe yanzu? Ai duk a rufe suke. Kuma duk waɗancan mutanen da suka ji gajiya da kuma wanda suke fata su ci gajiya, yanzu sun zo suna jin takaici da rashin jin daɗi na irin ci gaban da aka ɗauko mai amfani a jihar Kano, yanzu ya zo ya koma baya. Yanzu an mai da mu shekaru aru-aru masu yawa baya, wanda da muna gaba-gaba, wanda a ƙasan da ake ganin kafin a samu wata jiha da za ta zo ta yi gogaya da mu to sai an duba. To amma yanzu an mai da mu baya. Duk makarantun nan da muke magana da duk tura ɗaliban nan da muke magana, duk yanzu an zo an daina yi. Kuma kar ka manta, jagora shi ya jajirce ya dage wannan gwamnati ta zo inda take, amma daga baya suka zo suka ci amana, suka nuna cewa su goyon bayan da ya goya su za su zo su yakushe shi. Saboda haka muka zo muka koma baya. Yanzu magana ake ta jihar Kano, idan aka zo Kwankwasiya ta dawo, ba ƙaramin aiki ne gabanmu ba, saboda wannan gwamnati ta zo ta mai da mu baya, bayan da watakila aka zauna aka yi lissafi mutum zai ji takaicin yadda aka mai da shi baya.
A mai kallo sai ya ce watakil kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin ilimi na lokacin gwamnatin shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. Ina jin an fitar da kai ƙasar waje ko an ɗau nauyin karatunka a gida.
Na'am, ni dole in yi alfahari da wannan tsari na Kwankwasiya, saboda aƙalla ba a ƙasar ba shekara 22 ko da uku baya na yi amfana da fom na JAMB da jagora tun a gwamnatin shi ta farko ya bayar. Lokacin nan ina ɗaya daga cikin wanda aka bamawa, kuma Allah cikin hukuncinsa ya taimake ni na samu sakamako mai kyau, wanda da shi ne na yi amfani na samu damar shiga jami'a. Kuma ina so ka sani, da wannan sakamako na shiga jami'ar Bayero University, har na yi karatun likita, har na dawo na yi aiki a jiha sama da shekara 6. Yanzu kuma gashi na dawo jami'ar Bayero, inda dai na yi karatun na dawo ina koyarwa. Saboda haka zan iya ce maka hasali ma tushen karatuna da tushen abin da nake yanzu, Kwankwasiya ce ta zama tushe a gare ni, domin wancan fom da aka bani ya zama min shine wani foundation da ya kawo ni yanzu inda nake.
Saboda haka ni na amfana ƙwarai da gaske. Ko ba a kai ni waje ba, ni ai wannan fom ɗin shine waje na, tunda shine ya kawo ni yanzu inda nake.
To menene kuma abu na biyu da ya fi jan hankalinka?
Na biyu, akwai lokacin da wani babban mai kuɗi ko ɗan kasuwa na ƙasa America da ya zo Najeriya a wannan gwamnati wanda suke idansu ya riga ya rufe, sai da ya ƙara tunatar musu da cewa ya kamata su mai da hankali akan abin da ake kira human investment. Abin da ya magana a kai shine ilimi, lafiya, ilimi, lafiya. Saboda haka idan ka kalla da kuma ba da jari ga matasa. So idan ka ɗauki ilimi, a gwamnatin Kwankwasiya na wanda jagora yake shugabanta a lokacin nan, in aka fara magana ilimi, watakila ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi ba zai bari a ƙarasa ba. Sannan ka ɗauki ba wa matasa jari, abin shi ma wannan yawan shi ya isa. Don wani lokacin ma ni sai ba na iya ƙirga irin makarantun da aka samar wanda suka samar wa matasa jari, wanda wasu daga yawansu yanzu su sun ɗauki wasu yanzu suna ƙasansu. Saboda haka magana ta lafiya kuma yanzu in za ka iya tuna Lafiya Jari da aka ƙirƙiro misali, Lafiya Jari kurum a harkar lafiya a jihar nan ya kawo canjin da fiye da yadda mutum zai yi tunani a kan shi. Saboda haka in ka kalla yadda jagora ya ɗauko tafiyar gaba ɗaya, wancan attajiri da ya zo yake magana shi bai san ma tuni mu akan hanyar muke ba. To amma saboda wannan gwamnati ta zo babu jajircewa, babu ganin ya kamata da sauransu, duk waɗannan abubuwa an zo an watsar da su. Bayan haka ma hasali ma makarantu wasu da yawa yanzu duk an rufe su. Wannan tura da ake duk an daina. Wancan makarantu da aka ƙirƙiro na samarwa da matasa aikin yi duk an rufe su. Sannan magana ta kake ta Lafiya Jari yanzu tana ina? Duk an daina.
Shin dakta, ba ka yaba wa gwamnati ba duba da irin yadda ta yi, ko in ce kuke ta kiraye-kiraye akan free education, kuma yanzu ta zo ta yi free education? Ai ya kamata a yaba mata.
To ai free education na gaskiya da gaskiya ai sai Kwankwasiya. Ya za ka yi free education ɗalibai suna ƙasa zaune? Ya za ka yi free education malami sai ya sai alli da zai rubutu da shi a allo? Ya za ka yi free education rufin makaranta ya yaye? Ya za ka yi free education ka rufe makarantu? Ya za ka yi free education albashin malamai ka zaftare shi? Ya za ka kai free education ɗalibi ba zai iya ma, bai ma san shi ina za shi ba? To me free education? Amma mu free education ɗin batun daga sama har ƙasa muka yi shi, za ka iya tuna aka yi shi har ta kai jallin da mutum zai je jami'a ya yi karatu lafiya lafiya ya fito a matsayin shi na ɗan a asalin jihar Kano, free education. Amma yanzu ka zo ka ce free education dole, ka je ka lafto bashi. To me free education? Ai wannan abin takaici ne. Kamata ya mu zauna mu taiwa juna jaje akan wannan free education da aka ce ana yi, dan babu shi. Saboda haka wannan abin jaje ne, ba abin murna ba. Abin mu zauna mu yi takaici ne, mu yi wa juna jaje irin yadda muka tsinci kanmu yanzu a jihar Kano akan harkar ilimi.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya da kuma jihar Kano na ƙaramar hukumar ka ta Gwarzo a kan kakar zaɓe da take gabatowa ta shekarar 2023?
To, kamar yadda ka faɗa, zan iya ara wata kalma da wani wanda da mutane suke ta fata a kan shi, kuma yanzu sun zo sun san cewa ba haka ba ne, da ya ce jiki, ya ake cewa jiki magayi. Saboda haka yanzu duk irin kira da za ka yi wa wani, ya kamata a ce mu mutane yanzu mun zauna mun yi wa kanmu faɗa, mu san cewa saboda Allah da Annabi, wane ne yake son mu, wane ne yake son ci gaban mu, waye yake son ya gan mu mun haɓaka mun ci gaba. Wannan magana ba sai ka gaya mutum ba. Zan iya tuna wani lokaci da jagora ya magana yake cewa kusan shekara ɗaya kafin zaɓe da aka yi na 2019, yake cewa yanzu kowa ma ya san me zai zaɓa. Saboda haka ni abin da nake jawo hankalin 'yan uwana 'yan Najeriya da 'yan uwana 'yan jihar Kano Na ƙaramar hukuma ta Gwarzo, lokaci ya yi da za mu yi wa kan karatun ta natsu, mu tsaya mu duba mu ga waye yake son mu, waye yake son 'ya'yanmu, waye yake son ci gaban mu, waye ya damu da mu. Yanzu in ka juyo a arewa kaf, an san waye ya damu da mu, waye yake son ci gaban mu, waye yake son ya ga talaka wanda ba a san da shi ba ya haɓaka. Saboda me? Abin da za ka yi, an ce dama ruwan da ya doke ka shine ruwa. Mu mun gani a ƙasa lokacin da jagora ya yi shugabanci sau biyu a jihar Kano, mun ga irin ci gaba da muka samu a jihar Kano, mun ga yadda jihar Kano ta canja. Kuma mu mun san zuciyar shi ce mai kyau. Kuma baka da wani abu da za ka yi dogaro da shi sai abin da mutum ya yi shi ne za ka ɗauko ka ce to wane fa ya taɓa yin abu kaza, ka yi dogaro da shi. Saboda haka ina kiran mutane mu tsaya mu jajirce, mu tsaya mu lura. Ba mu da wani tsari da ya wuce Kwankwasiya, magana ta fi sabilillahi. Ba mu da wani tsari da za mu juyo mu riƙe hannu biyu da ya wuce Kwankwasiya. Saboda duk abin da aka ce maka yi wannan irin shekarun, idan abun ƙarya ne to wataƙila da yanzu ya rushe. Amma kuma har yanzu gashi nan yana nan a kafe. Kuma kai ka san cewa mutane da dama sun shasha cewa an yi ritaya. To yanzu sai mu ga wa aka yi ritaya a siyasa. Saboda haka ina kira shekara 2023 mutane su fito su yi wa kansu faɗa, su zo su rungumi tsari na Kwankwasiya, domin tsari ne wanda yake son talaka, tsari ne wanda yake son ci gaban al'umma, kuma tsari ne wanda zai kawo canji a wannan ƙasa tamu da muke ciki.
A ƙarshen ƙarshe dai, Dakta, wani kira za ka yi ga malaman jami'a akan su ma su shigo tsari na siyasa?
To, abin da zan kira ga malaman jami'a shine kada mu ci gaba da noƙewa, kada mu ci gaba da noƙewa. Ya kamata mu fito mu shigo tsari na siyasa, saboda ba zai yiwu a ce tsari na siyasa wanda yake buƙatar mutane masu ilimi, mutane wanda suka san abin da suke yi, a ce sun noƙe sun zauna a baya ba. Wannan shi ne ya ja mana, ya kawo mana iya yanzu gurin da muke yanzu, muke cikin ha'ula'i, saboda kowa ya je ya zauna a ofis ɗin shi ya yi shiru, yana ganin cewa tunaninsa shine tunani kawai. Dole ya kamata mu fito mu sauke wani duk abu da yake kanmu, mu zo mu shigo tsari na siyasa. Kuma in mutum ya tashi shiga, ya tsaya ya yi tunani mai kyau wani tsari ya kamata ya shiga. Ina kira da malamai jami'a irina mu fito, lokacin zama ya ƙare, mu fito mu shigo harkar nan ta siyasa, mu zo mu ba da gudunmawarmu, domin tsari ne wanda yake so masu ilimi su shigo ciki domin su ba da gudunmawarsu wanda za ta kawo ci gaba ga al'umma. Malaman jami'a, kamar yadda jagora yake faɗa, shi shugaba shugaba ne. Ko kana malamin jami'a ko kana malamin addini, dole ka zo ka taimaka wa shugabanka wanda yake shugaba a gare ka domin samun nasara. Kuma kamar yadda na kira dai shine lalle ya kamata su fito su ba da gudunmawa wajen samar da shugabanci nagartacce, jajirtacce. Kada a yi amfani da mu wajen samar da wani abu wanda yake gurgurtacce. Ina kira a gare mu da mu fito mu shigo wannan tsari, mu zo mu ba da gudunmawarmu, wanda in mutum ya ba da gudunmawa aka samar da shugabanci mai kyau na gari, to lada yana nan a tattare da shi, kuma zai je tarar da shi a ranar a gobe kiyama. Kuma ina so in ƙara jaddada godiyata ga ɗan masanin Kwankwasiya na jihar Kano, wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. A jagora ne na gari, abin bi, abin koyi. Ya abin da zan ƙara godiya a kansa shine ya ba mu dama, ya ba mu dama matasa mun shigo tsari na siyasa. Muna ƙara mashi godiya kuma muna ƙara jaddada godiya a gare shi, yadda ya riƙe ƙaramar hukumar Gwarzo, yadda yake nuna mana, yake koyar da mu, yake ɗora mu akan hanya ta gari. Muna mashi godiya ƙwarai da gaske. Sannan sauran jagorori na Kwankwasiya da shugabanni na Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Gwarzo, ina daɗa nuna farin ciki na da godiya a gare su bisa irin jajircewa da dagewa da ake yi domin ganin tsarin Kwankwasiya ya ci gaba.
Da kuma ba da gudunmawa akan wannan tsari na Kwankwasiya. Ina fatan Allah ya taimake mu, ya ba mu nasarori a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, ya kare mu daga masu sharri, ya kare mu daga munafukai, ya kuma ba mu nasara a zaɓuɓɓukan da muke tunkara a shekarar 2023.
To, muna godiya.
Assalamu alaikum. Masha Allah.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara, inda yau muka tattauna da Dr. Maharazu. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa, sai ku tara a shirinmu na gaba. Jama'a, salamu alaikum.